الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 25 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 24 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 452 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin kitabu tafsir, a inda in 'yan uwa ba su manta ba, Malam yana fassara mana ayan nan ta cikin Alkur'ani mai girma inda Allah madaukin sarki yake cewa: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. Duk lokacin da wata mace ta ji tsoron tawayen mijinta ko kau da kan shi gare ta ko duk abin da take zargi na kowane irin canji, in dai ita wannan mace mai hankali ce, mai tunani ce, mai hangen nesa da kuma sanin ya kamata, wacce ta san ciwon kanta, ta san mutuncin kanta, ta san darajan iyayenta, wacce ta ƙoshi da tarbiyya, take da ɗa'a, take da biyayya, sannan kuma mai bin umarni da dokokin Alkur'ani da sunna kai tsaye, wacce take sa ran Alkur'ani ya cece ta, ta ci moriyan Alkur'ani duniya da lahira, Alkur'ani ya zame mata tsarin mulki na gudanar da ɗaukacin rayuwarta. To irin wannan mace ita ce kaɗai wacce za ta miƙa wuya, ta lankwasa wuyanta zuwa ga bi da kuma umarni da abin da wannan Alkur'ani ko wannan aya take umarni da shi. Amma idan ya zama mace ta zama shaidaniya, ta zama makangariya, mai bin kanta da ƙaurace ma umarnin Alkur'ani da nuna isa da tunƙaho da kiburu da ujubu sun riga sun mamaye zuciyarta, ita ce za a ce namijin don me zan nemi sulhu da shi, shi ɗin shi waye, ni ne zan ce kaza, Allah ya kiyaye. Kun gano wannan da kyau ko? Amma idan ya zama ta siffantu da waɗancan siffofi na baya, sai ya zama ta hasaso kuma ta hararo kuma ta hango irin waɗannan matsaloli a cikin rayuwa. To ita ce wacce za ta ce ta goda Allah da Allah maɗaukin sarki ya haska kuma ya nuna mata abin da ya kamata ta bi sau da ƙafa ba tare da matsala ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sa Alkur'ani da sunna su zame mana abin bi da kuma biyayya. To irin wannan mata ta ƙwarai ita ce Allah maɗaukin sarki ya ba ta wannan umarni, domin rayuwa tana sauyawa, rayuwa tana juyawa daga yadda aka santa kuma daga yadda aka faro ta. Idan aka sami irin wannan cikas, aka sami irin wannan matsala, to Allah maɗaukin sarki ya faɗi mafita kuma ya ambata yadda za a warware waɗannan matsaloli da kuma yadda al'amari zai koma ya tafi salin alin, ba cikin mishkila, cikin matsala ba. Amma idan ya zama Allah Maɗaukin Sarki ya jarabce ka da auren mace mai girman kai, mai nuna isa, ita ai ita kaza ce, to Allah Maɗaukin Sarki ya haɗa ka da musibar duniya da lahira, ya haɗa ka da bala'in duniya da lahira. Allah Maɗaukin Sarki ya hana maka arziki, Allah Maɗaukin Sarki ya hana maka kwanciyar hankali. In har Allah na nufin ka da rahama, mai yiwa sai ya haɗa ka da biyayya gare shi da kuma bin dokokin shi. Domin duk mace mai girman kai da nuna isa ba ta taɓa kwantar da kanta, ballantana ta taimaki mijinta cikin amrul akhira. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Za ka same da kan da ta sani rayuwar da ta sa a gaba, me zai inganta duniyan nan nata shine kadai abin da take nazari. To irin waɗannan mata ba su da alheri a karan kansu, ba su da alheri ga 'ya'yan da suke haihuwa, ba su da alheri ga iyayensu, ballantana kai miji da abokanka da 'yan uwanka da sauran abokan huɗanka. Irin wannan mace, to Allah Maɗaukin Sarki kan jarabce wasu daga cikin maza ya zama uqubatan lahum, wallahi don wata manufa na kawai Allah Maɗaukin Sarki ya masu uquba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa in kina da irin wannan ɗabi'a na ke wata ce, ki cire wannan, ke ba kowan kowa ba ce. An gane? Ke ba kowa ba ce da kika wuce mutum, ordinary mutum. Shi yasa duk mutumin da yake raye ya fara ɗaukan kanshi wata tsiya ne, ko da ko a duniyan maza ne, to duk macen da Allah Maɗaukin Sarki ya ƙaƙaba mata irin wannan, to ta shiga jaraban duniya da lahira. Ita rayuwar nan ana ɗaukan ta simple rayuwa ne fa. Duk wanda ya ɗauke ta high sai ya sha mamakinta. A lokacin da ka ɗauke kai ba kowa ba ne, Allah Maɗaukin Sarki sai ya maishe ka kowa. A lokacin da ka ɗauki kanka kai kowa ne, sai Allah Maɗaukin Sarki ya nuna ma duniya kai ba kowa ba ne. Shi yasa bawan Allah na ƙwarai mai mutunci nagartaccen da Allah Maɗaukin Sarki ya rubuta mai arzikin duniya da lahira shine wanda duk sanda aka samu kowane irin matsala yake tsayawa ya gano matsalar kuma ya nemi sulhu da daidaito da abokan zaman shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To shine Allah Maɗaukin Sarki ya baiwa irin wannan mace shawara mai kyau na idan ta gano irin wannan matsala ga mijinta, to ta nemi sulhu. Mun gane? Ko ta yaya ko za a yi sulhun nan, ta nemo sulhun nan. Kada ce, eh, ni ne za a yi ma kaza, ai an man kaza, kuma ce ni zan nemi sulhu. Baki da alheri ne. Alamun ke shedaniya ce, alamun baki girmama Alkur'ani, alamun kin rena Allah da manzan Allah, alamun shiryan magabata ba shine shiryar ki ba. To kuma ki shirya abin da zai biyo maki baya a duniyanki kafin lahira. Sai kin yi nadama, sai kin shiga cikin damuwa, sai kin fada cikin kunci, sai kin ga kaman al'umma ƙaunanki suke, daga baki gano ashe ba ƙaunanki suke yi ba, sun yaudare ki, sun kwakuli zantattuka a bakinki, kasantuwan ke sakarya ce, wawuya ne, baki san ciwon kanki ba. Amma kin samu matsala a gidan mijinki, laifin naki ne ko laifin nashi ne, ko ma kin kasa gano tsakanin ke da shi wa ke da laifi, to ki ɗauka a matsayinki na uwar gida, wanda duka gidan hadda mai gidan duka ke ce uwarsu, to ki nemi yanda za ki daidaita gidanki. Matsayinki matsayin shugaban ƙasa a gidan, yanda ko mai gidan ma ya je duk inda zai je ya dawo, duk abin da zai je ya nemo ya kawo, to mai gidan nan zai komo wajenki ne, domin Kur'ani ya ce litaskunu ilaiha. To sai baki gane aikinki ba, baki san matsayinki ba, baki san kiman da aka baki ba. Yanzu misali, shugaban ƙasa shi yake zuwa ya tatso kuɗin da custom suke kawo, shi yake zuwa ya haƙo man fetur a je a siyar, shi ke zuwa ya haƙo ma'adanai, shi ke zuwa ya kaza ya kaza. Duk in an tarkato wannan abubuwa ake kawo ma, shi ake kawo ma. Shi kuma sai kalli masalih na umma, sai ƙoƙarin wazza'a wannan abin da aka kawo. Haka ne? To in haka ne, Babban abin da ya kamata ki san cewa Allah maɗaukin sarki ya kimanta ki, ya girmama ki da ya baki matsayi irin wannan. In mai gida ne ya je nemo, ke zai kawo ma. In yaranki ne ko 'ya'yan wasu wanda kika kula da su, muddin sun nemo, ke za su kawo ma. Ke kuma sai ki san yadda za ki kula da gidan, yadda za ki gudanar da al'amuran, yadda mai nemowan zai ƙara samun karsashi, ya ƙara samun himma, ya ƙara samun ƙwazo wajen nemowa ya kawo, ta hanyar kwantar da hankalin shi, natsar da zuciyan shi, sanya mai kwanciyar hankali a cikin rayuwan shi. Duk sanda kika ga wani canjin fuska ko canjin magana ko canjin yanayi, ki nemo dabarbarun sulhu ko ta ko ina, ki iya sakkowa da waɗannan dabarbarun yadda rayuwa za ta inganta, rayuwa za ta yi daɗi. Amma kika ce wa Allah ya kiyaye, namijin ne zan ma wannan, to ke 'yar tawayen Alkur'ani ce, ke 'yar tawayen hadisai ne, ke baki tare da Allah da Annabi, baki tare da salihan bayi muminan farko, baki san mutuncin tarbiyyan da mahaifanki suke maki ba, sannan baki san amanan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora na tarbiyyan waɗannan yaran a hannunki ba. Duk yanda za ki nemo yanda za a zauna lafiya, haƙuri za ki ba da, rayuwa za ki canza, sarayar da wani haƙƙinki za ki yi, ki marmaza ki lalubo wannan, domin rayuwar a waye gari ta inganta, rayuwa ta yi kyau, abubuwa ya daidaita. Kai kuma a matsayinka na mai gida, idan Allah maɗaukin sarki ya sa matanka tana da irin wannan kirkin, tana da irin wannan ɗa'a da biyayya, ta san kima da darajar maganan Allah da manzan shi, ta ɗauki irin wannan matakan, kai kuma sai ka komo ƙasa. Duk laifin da ta yi a baya sai ka yafe mata, duk kurakuran da ta yi sai ka kau da kai a kansu. Duk wani abin da ka kulla a zuciyanka na ba yafiya, na sai ka ɗauki mataki, na sai kai magani, na sai kai kaza, kai kaza, kai kaza a kanta, to duk waɗannan kai kuma sai ka tarkata su, sai ka zubar. Saboda Alkur'ani ya ce wasulhu khair, sulhu ne kaɗai alheri. Kai da zaka ce ba za ka yafe mata ban taimaka laifi iri kaza, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai baka san Allah madaukin sarki ne gafarta maka? Kuma kai baka san Alkur'ani mai girma ya ce fala tabgo alaihinna sabila, kar ku ɗauki wannan kwantar da kansu da neman ku daidaito da sulhu da za ku yi, ku riƙe shi a matsayin hanyar zaluntansu ba? Kai mai bin Alkur'ani ko ɗan tawayen Alkur'ani? Shin kai mai biyayya ga sunna da manzon Allah ne ko magabci ne abokin adawa manzon Allah? Shin kana son ka bi tafarkin malaman farko ko kuwa ka shirya rusa tafarkin malaman farko ne? Ka gane, natsuwarka shine natsuwan gidanka, kwanciyar hankalinka shine kwanciyar hankalin iyalanka baki ɗaya. Aikin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a hannunka shine haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran ire-irenka wajen al'umma mujtama ta zama nagartacciya, ta zama abin alfaharin manzon Allah gaban annabawa. To idan ya zama gidanka ya zama fagen fama, tashin hankali da ɗauki ba daɗi kullum ake yi, babu tsari da daidaito, to ba yanda za a yi ka ba da naka gudunmawa wajen tabbatar da wancan manufofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi sa ya zama dole, ya zama wajibi ka zama kai ne mai gidan. Ya zama Allah maɗaukin sarki ya maka zuciya mai girman gaske, mai iya jurewa da shanye kowane irin kwaramniya. Amma idan ka bar zuciyanka ka cike ta da hayaniya, ta matse, ta motse, ta zama kamar shekan tsuntsu, mun gane, ba yanda za a yi baka ɓata mujtama ba. Kai ɗaya ka zama ma al'umma sharri, ka zama al'umma bala'i. Matanka ta yi ta yi ku daidaita, ta yi ta yi rayuwa ta inganta, wai ka ce ai kai ka riga ka yi rantsuwa, to sai kai ka fara. Kai ai baka hukunci ka koma ka canza. Kana son Allah ya maka haka a lahira? Kai baka taba saba mashi ba, kai baka taba yi mashi ba daidai ba. Sai ta zo sai ta ce mai gida ka yi haƙuri, sai ka ce ai tuntuni ma ka yafe mata, amma sharɗi kar ta ƙara. Kin ga wannan abin da kike yana so su zuciya na, kuma kin ga yaran mu za su taso suna ganin irin waɗannan, za a yaba masu, za a ji daɗin zama da su, za a ji daɗin hudda da mu'amala da su. Kai ƙoƙari ka nuna mata yadda ya kamata, ita kuma sai ta yi ƙoƙari ta gane, ta gyara, sannan ta fahimci wai da ina da ina ne aka samu matsala Wannan bango na zamantakewan gidanta ya tsage, har wasu miyagun ƙawaye suka kunno kai, har wasu miyagun tsofaffi suka zo da shawarwari, har maƙiyan da ke son su fidda ita a gidan aurenta ko da kasa natsuwa da kwanciyar hankali tare da mijinta da iyalanta suka shigo mata. Ko ba komi, Allah madaukin sarki ya girmama ki, ya kimanta ki a matsayin da ake ce maki matan aure. Mun gane wannan daraja ne da kima da shi kenan mataki na ƙarshe da za a kira mace da shi. Mun gane, ba ki da wani matsayi sama da wannan, babu shi. A ce maki matan aure, in kina gidanku baki aure ba, baki isa a ce maki matan aure ba, sunan ki wa? Budurwa. In kin yi aure, mijin ya mutu ko kin fito, sunan ki wa? Bazawara. Amma kina shiga gidan miji sai a kira ki da me? Matan aure. Duk in kin ji Qur'ani yana magana yana jinjinawa, sai ki ji an ce ya nisa annabi, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika. Mun gane wannan da kyau ko? To in har kin gane wannan kima da daraja da martaba da Allah madaukin sarki ya maki, nida'atul iman ya zama ki ake kira ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika, sai ce wa nisa'il mu'minina da ke ciki. To ki ƙoƙari, ki himma, kar ki rage darajan ki, ki komo cikin wa banatika. Ya ga cewa banatika har ya'yan mumine sun shigo ciki, ba su kai darajan a kira su da matan aure ba. In kuma akwai darajan da kike ganin kina da shi sama da wannan, to mu gan shi. Duk yadda kika riƙe mukamin da ya fi kowanne gwaɓi, in aka ce ba ta da aure, sai kaga darajan ta ya ƙasa. Ba ta da aure take zaune haka, ko ba a ƙarasa komi daga nan ba, kai ka san me ake nufi. An gano wannan da kyau ko? Tana zaune domin ana ta aure. In har ta fi kowa kirki da walittaka da komi, sai kaga mutane ba su yarda da ita ba. Tana mururi, lafiyan talau, ta ci ta sha ta ƙoshi, tana harkoki, tana kaza. Allah ko kin ce oho, ni dai na san kaina, kuma Allah madaukin sarki shine shaida na, ƙarya kike yi. Shaidan farko shine al'umman da ke tare da ki. Yasa ko lahira ne mutum ya kwanta ya mutu, waɗanda ke fara ba da shaida nagartacce a kan shi su ne a'ilan da ke tare da shi. Yasa ki kare mutuncin kanki, ki ƙoƙari ki ɗabi'antu da ɗabi'u mai kyau, ki zama wacce yau da ki kwanta ki mutu, mijinki ya ce Allahu akbar, Allah ya gafarta mu wanci, ga abin da kike, ga abin da kike, ga abin da kike, ki samu kyawawan yabo. To shike na magana ya ƙare. Wata mace ta zo ta tambayi Annabi dangane da zamantakewa. Annabi ya ce duba ki gani ya kike da mijinki, domin shine aljannanki kuma shine wutarki. Al'umman Annabi, kun gane wannan? To Allah maɗaukin sarki ya sa a gyara. Mala ya ce ai iza khafatil mar'a nushuzu zawjiha, duk lokacin da mace ta ji tsoron tawayen zaujaha, mijinta gare ta, ai tarifahu anha wa adamin ragabatihi fiha wa iradihi anha, daga cewa mijin bai damu da ita ba, sam bai wani kwaɗayi da zakwaɗi zuwa gare ta, sannan ya kau da kai bilkulliya cikin al'amuranta ɗungurungum. Fal ahsan fi hazihil hala, abin da yake mafi kyau a wannan yanayi, an yusliha bainahuma sulha, su yi ƙoƙarin sulhu tsakaninsu. Duk sanda ba ki yin sulhu tsakanin ke da mijinki, ke da shi, kin zama dabba, ba ki cancanta ki zama uwa ba. An gane? Ba ki cancanta ki zama uwa ba. Kiza Qur'ani ce an yusliha bainahuma, sai in ta ƙi ci ta ƙi cinye ne, matsala ta kai ƙololuwan, kin nemi sulhu sama da 1000, abu ya ƙi, to lokacin ne sai a ce a nemo mahankalta a cikin iyayenki da 'yan uwanki, mahankalta cikin iyayen shi da 'yan uwan shi, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. To shine sai a zauna zaman daidaito irin wannan. Amma abin da bai taka kara ballantana ya karya shi, A ce wai an kai ƙara waje kaza, an ɗauki rigima kan kaza, wance ta san kaza, wane ya san kaza. Wannan mata ce? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Mace ce wannan? Ki za zama wajibi ku san wannan. Duk duniya karki yadda wata sunanta ƙawa tsinanniya wai ta san wani abu naki a cikin gidanki, kowace ce ita kuma ko 'yar waye. In ko ba haka ba ko, na rantse da Alƙur'ani ke dabba ce, na rantse da Alƙur'ani ke jaka ce, na rantse da Alƙur'ani ke 'yar akuya ce. Ka san ita ce ba ta da rufin asiri ko? To ki kiyaye wannan, iyakan gaskiya kenan. Duk malami ko uba da bai gaya maki wannan gaskiyan ba, ko dai ƙidahumi ne ko ya ci amananki. Kar ki sake kowa a duniya san cikinki. Tsakaninki da mijinki wannan kuma sai dai Allah. Amma abu na faruwa kararam, an yi kaza, wance zo ki ci aikin ga kaza. A Allah madaukin sarki nufin jaraba ka, kai fatar Allah ya sa shine ukuban da za a yi maka a lahira. Ai akwai annabawan Allah da Allah ya jarabce su da irin waɗannan ƙazaman matan, Annabi Nuhu da Annabi Lut. Mai yiwuwa ke ma irinsu ce. Kiza ki hankali, duk macen da bata gane wannan ba to ta shiga matsala. To in kin ga mijinki san bai da kwaɗayi, bai da yanayi kyakkyawa na zamantakewa da ke, ya kau da kanshi gaba ɗaya kanki. Rayuwa na haifar da irin wannan, ƙila saboda maganganunki ko saboda irin ɗabi'unki ko saboda ire-iren waɗannan abubuwan da muke ta haskakawa muke magana a kai. Abubuwa sun ta taruwa, sun ta taruwa, sun ta taruwa, sun dame shi a rai. Duk irin waɗannan abubuwan za su iya kasancewa. To abin da ya kamata an yusliha bainahuma sulha. Mun gane? Sai me? Sai sulhu. In ga ce sai me? To a rubu mana yan yan yan, duk ki gama wannan hayaniyan. Ana rabuwa ki aka sa cikin matsala. Kamar TV ne, an je an so shi a pizza sabo pol, aka fara amfani da shi kwana 2, sai ya ga ana da bukatan canji ko wani dalili cikin dalilai, aka je za a sai da shi, za a dawo da kuɗin da aka siye shi? Ba zai taɓa wannan darajan ba har abada. Ya ga da ke san wannan. Ko da an baki sadakin da aka ba da sama da yadda za a aure kina budurwa, an maki hidima sama da yadda aka yi maki hidima duka, har yau idan aka tashi ba da labari za a ce ya aurowa. Wai koda da fatan baki na maganan zance sai an ɗanyi ƙasa da darajanki. Mun gano wannan da kyau ko? Kar ki yadda ki sa kanki a cikin wannan matsalar. Amma idan ƙaddara ta riga ta zarta a kanki a haka, to sai ki rubuta ki ce insha Allah daga randa kika koma gidan aure har abada ba ki ƙara samun matsala ba. Har abada ba ki ƙara samun matsala ba. Duk yanda za ki daidaita yanayin zamantakewa, Allah sai kin daidaita shi, sai kin nemo inda sulhu yake a kowane irin kasuwa, duk tsadan shi kuma sai kin siyo shi. An gano wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai Mala ya ce fal ahsan fi hazil hala, abin da ya fi kyautatuwa a irin wannan yanayi da mace da mijinta za su samu irin wannan hali mara daɗi, an yusliha bainahuma sulha, shine su lalubo sulhu a tsakaninsu. Bi an tasmahil mar'a an ba'd huquqiha allazima li zawjiha. Kai ko da ko zai kai ga mace ta sarayar da wasu haƙoƙi wanda ya zama lazimi na lallai mijinta sai ya ɗauki gabaran waɗannan haƙoƙi, to te marmaza te marmaza ta yi su ala wajihin tabqa ma'a zawjiha, a bisa yanayin da ita dai ta zauna tare da mijinta kawai. Ke baki san mutunci da darajar da Allah ya maki ba ne, kina tare da mijinki hankalinki kwance. An gane? Za ka iya samun wasu daga cikin 'yan mata makirai sun nemi yadda za su samu su shiga gidan aure, abu ya gagara, sai gaji suna ce mata to ko da kuke gidan auren ma to me kuka tsinana? Mun gane? Rayuwan Allah ya kyauta, gara mu ma Allah da mu shiga ba, kaza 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 kaza. Wannan abin da ke gaya miki sunan shi haushin rashi.
Makaho an ce ga ido ya ce wari yake, don ya san dai ba za a iya loɗana mashi ba. Haka ne? Fatanta shine a ce kin kashe aurenki. A zo gayu su riga kiranki da suna iri-iri. Kin wuce wani ya ganki ya ce ka jota ne, sai ce mata fairly used ce, ko yar kwatana ce, ko ta kumba ce. Kun gano wannan da kyau ko? Suna na banza na wofi yan iska na kiranki da su a gari, saboda kin kasa haƙuri da yadda za ki zauna da mijinki zamantakewa. Kina nan kina kallon madubi, kina yaudaran kanki, hawa kalle ne wata yar barewa da ni ko yar zomo ce. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ya zama wajibi ki san ke mai darajar da Allah ya maki, mai martaban da Allah madaukin sarki ya maki. An gane? Allah in kika sai kika wulaƙanta kanki ko kina kallon kina da kyau ko kina da sura, kalli ɓeran Masar, yana da kyau da sura ko bai da shi? Amma duk wannan kyan da darajan an daina ce mashi ɓera, kuma ce mashi ɓeran Masar da aka yi ya ba shi daraja? Darajan ki wala ɗakin mijinki, darajan iyayenki da za a samu kwanciyar hankali kina kwanciya a ɗakin mijinki. To duk yanda za ki maganin shedanci da shedanu kasa haifan maki da matsala na zamantakewa, ki marmaza ki wannan. In ko kin ki, wallahi za ki ja ma kanki matsaloli, matsalolin da ba za su kare ba. Kuma a riƙa gwaba maki, ana gwaba ma 'ya'yanki. Kullum kina nan cikin damuwa da kunci, kina tafiya a gari cikin zargi, ko da ba furta maki ba dai a kallon da jama'a suke mai kenan ba ke sa'a ba. An gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce in ma an tarda bi aqalli min alwajibi laha, ko dai ta iya amintuwa ta gamsu da ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da yake na wajibin da ya kamata a yi mata. Ana ba da kuɗin cefane 2,000, a koma ce to 350 za a baki, ta ce ba matsala. Awil kiswa, ko kuma ya zama irin yadda ake kawo mata atamfofi, ana ba ta uku ne, a ce yanzu ɗaya za a bata, ki ce kin yadda. Awil maskan, ko kina ɗaki ciki da falo, ce zai datsa ɗaya ya sa amaryan shi a ciki, ki ce ba matsala. Awil kisim, ko kuma rabon kwana, ana bibi ne, ce can zan yi uku nan zan yi ɗaya, ki ce yayi. Bi an taskuta haqqaha minhu, ki sarayar da wani haƙƙi naki, koya wannan haƙƙin yake ga wannan mai gidan naki, domin dai ki cika ƙa'idan sulhu. Au tahuba yawmaha, ko ta ba da kyautan kwananta, wa lailatuha, da daranta, li zawjiha, ta ce wa miji na baka kwana kaza a wata, ni a bani kwana kaza. Aw li darratiha, ko kuma ta daidaita da kishiyarta abokiyar zamanta, ta ce na baki kaza, dan dai kadai ita dai ta lalubo yadda hanyar sulhu yake. Amma kun ga waɗannan shawarwari masu tsada, masu darajar da ya kamata a rubuta su da ruwan zinare da mala yake kawowa, na rantse maku zai wahala a samu matan da a yau wanda take tarbiyyantuwa tsakanin gidan Fir'auna da Shedan a ce wai wannan ta yadda da wannan. Mun gane wannan da kyau ko? Ko waɗannan matan da kake ganin su da imani da hijabi da niƙabi, salihai masu addini, ko inda su kaɗai ne a nan wajen, wata za ta kalle da ce ba nan kashe ban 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 biyar. Inda su kaɗai ne. Yanzu haka waɗanda suka kashe a gidaje Allah yawa da su. Ni ne zan yi haka namijin? Allah ya kiyaye. Ka ji munafuka. Ba ki san me kike yi ba ne. Wallahi in kin san ko ke wace ce, kin ansa sunanki mace, to macen da ta ansa sunanta na mace ita ke neman sulhu. Duk darajanki zaki kai Aisha ne? Duk kimanki zaki kai Hafsa ne? Duk martaban da kike takama da shi zaki kai su Juwairiya? Da sauran matan manzon Allah baki ɗaya, su Ummu Habiba. Zaki kai su ne su Safiya bintu Huyayyin? Waye ke? Sanda aka samu matsala a gidan Annabi, Allah madaukin sarki ya saukar mashi da dokoki cewa gashi a gaya masu yanzu zaman ba wai za su yi zama ne irin zama adi irin na da ba. Domin da an bar su ne su zauna a gidan zama irin na mu'amala ne da kullum kamar yadda kowa yake zaune, haka aka bar su su zauna. To amma sai yanayi ya canza, domin sai doka ya zo daga wajen Allah.
Aka ce ga ƙa'idojin zamantakewar, in sun yadda su zauna, in ba su yadda ba fa sarrihu sarahan jamila, kowace a sallame ta tafi. Annabi ya fara da ɗakin Nana Aisha. In ke ce, yanda Aisha yake labarin kyanta, a duk Maka da Madina ba kyakkyawan mace kamanta. Yar Abubakar, duk wani siffa aka zo ana siffanta Aisha, abin za ga yaya ne. Dalilin wannan ne fa ya sa Allah madaukin sarki ya saukar da aya cewa annabi in ya kwanta ya rasu, to ba magana auren matan shi, an soke har abada. Aisha ba tana ɗakin auren annabi, amma wasu daga cikin munafukai kowa yana cewa in annabi ya mutu Aisha zai aura. Mun gano wannan? Shine Allah ya saukar da ya ce kul kada wanda ya wannan karambanin doka, inda za ka san Aisha ta kai. Annabi ya je ɗakin da ya ce to ga dokoki. Annabi yana son zama da Aisha, ya ce karki yadda ki yanke, ki je ki sami iyayenki ku zauna ku tattauna, in sun zaɓi rabuwa da ke rabu da ke, in sun zaɓi zama kuma ki masu biyayya ki zo ki zauna. Ta cewa ni ne zan nemi shawaran wani game da zama da kai? Iyayenta fa, iyayen Aisha sun fi iyayenki su miliyan 1000. Ubanta shine Sayyidina Abubakar. Saniya snaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Shine siddiqul wara. Annabi ya hau minbar ya ce Abubakarin fil janna. Annabi ya bigi dutsen Uhud ya ce mai uskun ya jabal inna ma alaikan nabi wa Siddiq wa shahidan. Annabi ya zauna a bakin rijiya ya hadisi, ya bayyana, ya fassara, nan ne kabarkansu da shi da Abubakar da Umar. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lau kuntu muttakhidan halila lattakhastu Ababakarin khalila. Ya ce da zan riƙe hannun wani mu tafi lahira tare, ya ce da hannun Abubakar zan riƙe. Ya ce a kulle kofan kowa, kar a saki a kulle kofan Sayyidina Abubakar. Duk zahama wajen aikin hajji da umara a Madina, wallahi ba a kulle kofan Sayyidina Abubakar. Kowace ƙofa ana rufe ta a Madina, amma banda kofan Abubakar, sai dai a sa jami'an tsaro su tsaya a wajen a ce an rufe ta, amma a ja wannan kofan a rufe gam. Annabi ya ce a toshe khawkhatu kul kowa, ya ce illa khawkhati Abubakarin, wallahi ba a rufe kofan nan. Sannan da suka tashi yin ta sama aka yi da can kololuwa, kar ma a sa dokin ƙofa mai tsawo a ce an rufe kofan Abubakar a shiga matsala. Kin ji wannan shine babanta, wannan shine babanta, amma da ce ba za ta yi shawara da shi ba. Ummu Ruman ita cewa ita ce mahaifiyarta, ta fi mahaifiyanki so miliyan malala, amma ta ce ba za ta yi ba. Amma ke la'ananniya, ƙawaye za ki riƙa tura ma text kuna chatting game da yanayin zamantakewanki da mijinki. Ki zauna waya ko ta ƙawa amintacciya, duk abin da ke cikin zuciyanki ki loda mata, don ba ki san me kike yi ba. Annabi ya ce a a, da ce ina wallahi ya Rasulullah ne kai na zaɓa. Annabi ya ji sanyi a ran shi. To bari ki ji, in za a iya samun matsala a gidan annabi da mata irin su Aisha irin wannan, kina tsammanin ba za a iya samu ke ga wata ƙawa ba, ko wata makociya, ko wata dattijuwa, ko wata wanda kika ce wai kawai ki ce, amintacciyanki ce, ita ce sirrinki, ita ce kaza, ita ce kaza. Sanda annabi ya gama wannan duka, sai Sayyida Aisha ta ce da Allah, in ka shiga ɗakin sauran matanka, in ka ba su irin wannan zaɓi, in suka ce me na zaɓa, ka ce a'a, ba za ka gaya masu ba, kowa ta zaɓa abin da take so. Saboda idan suka ji Aisha ta zaɓa annabi, dan dama matsalan kishin su Aisha ce. Kun gane wannan? To su ma za su yi marmaza su yi me? Su zaɓe shi don a ci gaba da karawa. Na bai haura takalman shi ya gaba, duk ɗakin da ya shiga ya karanta masa Alkur'ani, ya faɗi dokokin zamantakewa na yanzu. Sai ce ya Rasulallah, mai Aisha ta zaɓa?
Kaga dai Annabi ba zai ƙarya ya ce bata zaɓa ba, ko ya ɓoye ko ya dungu, domin ba tsoron Aisha yake ba, kuma ba abin da yake kwaɗayi a wajen Aisha wanda babu aljanna da za a bashi. Sai ce Aisha ni ta zaɓa. Annabi zai ƙarya ne? Sai kowace zai ce ita ma ni ma kai na zaɓa. Kun gane? In zai yi wa irin wannan dungu a gidan Annabi, ke ne ba za a iya maki wannan dungun ba? Ina kuke, ina Ibnatul Jauni? Cikin malaman tarihi suka ce yana daga cikin abin da aka yi mata na makirci, ƙawaye ne a waje ko suke juya abin, suke cewa matan Annabi ne a gida, 'yan Shi'a ne suke wannan ƙaryar. Ƙawaye ne a waje wanda suka rakota, zuciyarsu na tafarfasa a ce shahararren mutum irin wannan, irin wannan mutum mai karɓuwa da ƙima, mai daraja cikin al'umma, mai faɗa a ji, a ce wannan mutum ya rasa wanda zai aura a tsakankanin ƙawayenmu sai wa? Sai Ibnatul Jaun. Saboda haka duk yanda za su fitar da ita a gidan nan sai sun yi. Shine suka kitsa mata, ai namiji sai da barazana, namiji sai da girman kai, namiji sai da yanga, namiji sai da raini, namiji sai da wulakanci, namiji sai ya faɗa ki sha ƙanshi, ki wulaƙanta shi, ki tozarta shi, yi naƙi, kaza kaza, iri iri suka loda mata zance. Tana zuwa ita kuma ta ƙara da nata, ta faɗi maganganun take son ta faɗa a gaban Annabi, sai ta sa 'yan amin na kusa, ya ce ilhaƙi bi ahaliki. A daren farko a wannan daren aka sallame ta. Kun gano wannan? Duk darajar mace ko me ta kai, daga ran da ta bari mijinta ya bata red card, ta shiga matsala. Ai darajanki shine ki iya mallakan zuciyan ɗa namiji ki tafi da shi. Ana ganin wane, ana shakkan shi, ana ganin kwarjinin shi, ana ganin kaza, ana ganin kaza, ke kuma ke ke sarrafa shi. Darajanki ya ƙare a haka. Kun gano wannan da kyau ko? Darajanki ya me? Ya ƙare a haka. Ba ku ga duk Najeriya sun haɗu sun zaɓi shugaba Buhari ba? Shi kuma da zaɓen 'yan Najeriya da suka yi mashi da shi gaba ɗaya ya daddage ya zaɓi Aisha. Kun ga girman darajar Aisha da kimanta? Yanzu duka 'yan Najeriya miliyoyi suka yi me? Suka zaɓe shi, suka dinga wasanni da murnan zaɓen shi har wasu suka mutu. Kun gano wannan da kyau ko? Miliyoyi barkatai da nauyin waɗannan ƙuri'u da ƙauna da daraja da martaban da yake da shi a duk duniya, ba Najeriya ba. Shi kuma ya ɗauki nashi ƙuri'an ya bai dangwala ma kowa a Najeriya ba sai wa? Sai Aisha. Wannan kaɗai ya kamata ku gane darajan wannan baiwar Allah, kima da martaban da Allah ya mata. A ce ke kina da daraja kaman Buhari ya ce ke ya zaɓa? Ya kamata ku san wannan. Kaman Buhari ya ce ke ya zaɓa? Wake da daraja duk Najeriya a ce ya dawo ya tafiya yana shigowa gida a tarbi, ba mata a gidan ne, ba 'ya'yan shi ne, ba 'yan uwan shi ne, ba kaza ba kaza, wace ce ta zo ta mai oyoyo? Ke kin isa ki wannan abu? Sai inna a'i wallahi. Kun gano wannan da kyau ko? A yau in ba wannan ba ko wanda ya isa wannan abu? Ko ba ku ga abin da ya faru ba ne? Lokacin da ya shigo, dogo ɗan Daura yana shigowa suka yi arba, ya saka mata wani murmushi, ta yi mai wani kawa, la haula wala quwwata illa billah. Ta rugo ya rugo, shikenan kawai abin ya riga ya faru. Wanda ba a gaya ma yaro mai kwaɗayi, mai ƙiwuya. Yanzu wannan ba shi ke nuna irin kwanciyar hankali da baba yake samu ba? Haka ya kamata ki zama, ki zama macen arziki. Yanzu dukkaninmu mun zaɓuwa, mun zaɓi manzan Allah, shi kuma ya zaɓowa, ya zaɓo Aisha. Shi yasa wata rana matan Annabi suka kira taron gaugawa, suka yi mitin. Annabi yana can ɗakin Aisha yana ɗiban gara. Aka ce ba wacce za a aika da damuwan da suke da illa Fatima 'yar manzan Allah. Aka je aka nemo Zara, aka aika ta.
Cewa ga saƙo daga majalisar ƙoli na harkokin gudanar da gidanka, cewa irin wannan lagwada da ake ɗiba da Aisha, su ma fa suna su, su ma kaza, su ma kaza, su ma kaza. Sun manta Qur'ani ya sauka yana cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ka'idan wala tamilu kullal maili shine abin da aka hana. Ba ka yi daidaita tsakanin matanka ba, ka ce kana 50-50 kaza kaza, ba wannan. Sai dai an tambaye ka don neman zaman lafiya ka ce 50-50 ne, amma ƙarya ne. Ƙur'ani ya ce walan tastati'u, fau fau ba za ku iya ba. Dole ka bi son ɗaya, amma in ka iya taka ledanka a gidanka, wala ba za a gane ba, ko ta magana ko ta menene. Amma ita wacce aka fi ja a jika, ita ta sani ai. An gane wannan da kyau? A Fatima ta tafi, ta je ta samu Annabi cikin bargo da Aisha. Kaji yadda ake yi. An gane wannan da kyau ku? Amma kai kenan, kai baka ma san wannan ba, kai baka san amfanin wannan ba. Ka zauna tuzuru sha sha sha, ba mata, ba shirin mata, kana yaudaran kanka. Yahudu bature yana ziga ga cewa baka da kuɗi, sai ka gama makaranta, sai kai waye, sai kai waye. Ka ƙi ka shige bargo irin yadda Annabi yake shiga. Kana wahalar da rayuwanka, kana zaluntan kanka, kana azabtar da kanka iska. Kai ka neman aure, kai ma ka shige bargo. Mun gano wannan da kyau? Haba malam, Fatima ta tsaya da ce ya Rasulallah, ba dole ba, haka ake adiresin ɗin shi, ko da ce ya abati. Inda ce ya Rasulallah, mun yi anko da ita, amma inda ce ya abatu, mu sai mu tsaya a baya. Mun gano wannan da kyau ko? Domin shi ba uban wani ba ne daga cikin mazajenku. Ya ce matanka ne suka yi saƙo. Ya ce ina jinki. Sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Sai ta gama loda bayanai tsaf. Sai Annabi ya ce ba kya so abin da nake so ba? Simple, ka ji doka daga manya. Ta ce ina so duk abin da kake so. Ya ce to ke so wannan. Yanzu san Aisha a wajen Fatima ya zama sunna. Yasa kai da baka san Aisha, sunanka ɗan Shi'a tsinanne la'ananne. Aha, da ke baka son ta ko, to Fatima ne baka so. Saboda Annabi yana son Aisha, kuma ya ce ma a Fatima teme ta so Aisha. Yanzu san Aisha a wajen Fatima ya sunan shi? Sunna. Ta bi ta kawai ta ci gaba da harkokinta, ta koma ma ofis ɗin can da ake taro ta gaya masa sakamako, ba ta faɗi ba. Can su ce ke ba mun aike ki ba, kin zo kin mana shi. Ta ce eh, na je kawai na gane Aisha ta fi ku gaskiya. Shi ne aka aike Zainab yar Jahash, ta je ta fara zazzagawa. Aisha ta gamsar da ita. Sai ga manzon Allah yana jinjina ma Aisha, yana cewa ibnatu Abi Quhafa, ki iya magana, ki iya tsari, ki iya kwantar da hankalin mijinki, ya zo da bambami, amma ki sauke mashi ludi, ki san da ya kwantar da hankalin shi, ya koma kina juya shi kamar yadda kike juya jariri. Mun gano wannan da kyau ko? Ki mai na Shehu Jaha, kaga yanda nike juya kwanan nan, to haka nike haka ya kamata zaki. Amma daga ran da kika zama ni Allah mai gidan nan juya me yake yin da, to ke ba mace bace. Ai namiji sai dai ya juya maza, mace kuma ta juya mijinta. Haka ya kamata. Ba ga yadda shugaba Buhari yake juya 'yan Najeriya ba? An gane, ya ɗauki suna ya aika ma dattawan da suka fi kowa da taku a ƙasa, amma suna tsoro. Haka ne, an yi wannan ko ba a yi ba? Ya juya ƙasan, kowa shi yake tsoro. Ya je bai da lafiya, amma sai murna suke yi. Mutum ɗaya, anya kuna da gaskiya? Sama da mutum miliyan 200 yana juya kowa hankalin shi kwance, yana Ingila bai samu wani damuwa da ciwon kai ba, yana dawa kuma a'i ta ansa ciki kuma tana juya shi. Haka ake yi. Duk ya gama juya mutane a waje, yana koma gida kuma ki juya shi. In malami ne, duk ya gama ƙala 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 ƙala, duk ana sauraron shi, yana dawa gida ki ce zauna, ki juya shi.
Mun gano nan da kyau. Dubu jiran mutum ɗaya, ana sauraron ya fito, dubu sun taru, ke kuma kina zaune a gida, ke zai zo ya samu, ba wai shi ya je ya same su, a ya gama duk mulkin ya dawo hannunki. Yasa suna ba da labari ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan da aka taɓa a ƙasar Hausa, wanda yake da ƙarfin mulkin da a lokacin da yake mulki zakara bai sai cara ba. Cara zakara bai sai yi ba, saboda ba wanda ya sai buga ƙirji ce shi namiji ne inda yana raye. Kuma a duniya ba wanda ke juya shi kamar yadda aka juya kwanan Shehu Jaha irin matan shi. Shi kuma so yake ya mulki a gida, ya mulki a waje. Ai ba a mulki a gida, ba a mulki a gida. Ai duk wanda ya ce zai sarauta da mulki da sa dokoki a cikin gida, bai san me ake ce ma zamantakewa ba. Daga ran da mace ta yadda aka fara sa mata doka na zamantakewa, ko ta zama baiwa. Gida ana sakin shi ne sakaka kawai. Ai ba sa matan Annabi dokoki ba sai da suka samu matsala ai. Amma da a sake gida yake, ba a sa mace doka a gida. Amma daga ran da kika bari mijinki na ce ban hana ki ba, ban ce miki kaza ba, to ki nemi sulhu, yanda rayuwa zai koma normal a ji daɗi. Mun gano wannan? Ran nan ya gaji da abin da matan nan take mashi, za a yi hawan sallah, dubun dubatan sarakuna da miliyoyin jama'a an tara kofan fada, an gugurfana, an natsi, an yi shiru. Ya fito da ya ta yi buɗe ƙofa ya ce kalla, din ni na ake jira na, din ni na ake sauraron jawabi na, kowa da'a yake, in na ci a yi za a, in na ci a bari za a bari, amma ke kin raina ni, ke kina man kaza, kina man kaza, ba girmama ni. Ta ce to yadda kake zuwa man ka je musu mana, ka gani za su ƙara girmama ka daga yau. Ba gane ba, an gane? To mu ci gaba. To wannan darajar ne Allah maɗaukin sarki ya mamaci. Allah ya mamaci wannan kima da martaba. Duk a gama ganin wani ana ganin kiman shi da darajar shi da kaza, sannan kuma ce ke ce uwar gidan shi. An gane wannan? Abin da ya kamata kenan. Shi za ku ke ganin sahabbai duk lokacin da 'yarsu ko aka je yaƙi aka kashe mijinta ko yarsu ko suka rabu, ko kuma yarinya ta haɗu ta zama budurwa, kafin ma wani ya ce yana son ta, sai yanzu sun gaya manzan Allah, kana son wance? In har annabi yana so ba za a ba kowa ba. To da suna neman wannan darajar da wannan kimar, a ce yakka ita take zaune tare da mutum mai mutunci mai daraja iri kaza, tana taimaka mai wajen gudanar da harkokin shi gaba ɗaya. Wannan ɗaukakan familin ku ne gaba ɗaya. Jama'a mun gano wannan? Shi za ku yi tarbiyyan 'ya'yanku, matanku na gida, kuma ku nuna masu wannan, su gane cewa su masu mutunci ne, masu daraja ne. Ƙila ba mamaki kun gane inda na dosa a cikin waɗannan takaitattun bayanai ko? Yasa mata ku gane, mazan in kun ga an ɗauko hanyar sulhu ko kuma ku ɗau hannu. Kar ka ce wane mutum dole ki bi, to kai kuma ka zama yaro, ka zama sakare, baka isa aure ba. Ai a matsayinka ne mai gida, in ka ga mace ta da sauko ƙasa ko, to kai kuma sai ka ƙara ƙasa. Kada ta sauko ƙasa ka ƙara ɗage, za ku samu matsala. Daga yanda baka yi daidai da matanka ba ko kun samu matsala. Ai kana mata yawa a wayewa da rayuwa ko sai kun samu matsala. Ka riga saukowa ƙasa a riƙa fahimtar yadda network ɗin yake. Ke kuma da Allah zai jarabci mijinki, kun daɗe kun shekara 20, 30, 40, 50 ana tare, ana ta gungura rayuwa da daɗi ba daɗi. Yau sai Allah madaukin sarki ya sa cikin ƙaddaran da aka rubuta cikin Lauhul Mahfuz, wanda la yugayyar wa la yubaddal, zai ƙara aure ko, to kalla kake sake gida kanki, kake sake aure sunna ne, je ka yi, ba matsala. Ana zuwa da matan ki riƙe ta gam a matsayin yarki, yar uwarki, ki amfani da gogewanki a rayuwa, ki amfani da shekarunki, ki amfani da iliminki, ki amfani da kaza, ki sarrafa ta yadda za ki ji daɗin zama da ita da zama da shi, har a waye gari ya ɗauka a duk duniya ba mai ƙaunan shi sai ke. Amma da shekarunki da iliminki da gogewanki a rayuwa da wayewa, a waye gari ki ɗauka wannan da ta zo kwana-kwanan nan wai ita ce abokiyar matsalanki, ke ce ke da matsala.
Ai ita mace ce, ni wa mace kaje sakarya. Kun gano wannan da kyau ko? Ita mace ce irinki. Ya kamata mata su yi ƙoƙari su fahimci wannan kuma su san wannan. Wannan shawarwari ne masu daraja, masu tsadan da inda a ƙasashen waje ne ko sai kun biya kuɗi mai yawa tsagwagwa sannan a gaya muku. Amma suna nan yanzu zuciyarsu na Nana ta farfasa, shi malamin nan yaushe zai riƙa gaya maza a ciki ba gaya maza nasu ba. Shi namiji fara kumi da akala ne, baki fahimce shi ba ne. Shi namiji bai da wani problem. Duka remote kaji ko remote control asalin namiji kenan. Mun gane remote control din na hannun wa? Wala yana hannun mace ne. Dan daga haihuwan shi hannun mace ya faɗo. To ko shi na mata ne, ba zai taɓa rabuwa da mace ba sai ran da za a sa shi a kabari. Shi ya sa ma aljanna sai aka tara mata ba tara maza ba, dan shi namiji duk inda ya je a hannun mata yake. An gane wannan? Da yake sakarya ce kin kasa fahimtar wannan. Ta ne za ki tafi da shi? Kina gidan kuma in dai ya taɓa kuskure ki nuna kowa ida ne yana son ki, sai ne kika yi da shi. Ma daga ran da kuma za ki nuna mai ɗagawa da isa ko, to daga lokacin ne shi kuma zai nuna miki izza. Namiji izza yake ɗaukowa ya sa sai take ki. An gano wannan da kyau? Ko da kwana biyu ina son zan zo, a ni kaka zo lokaci kaza, a in kika sake kai ma namiji wannan ko kin kashe kanki. Ina ganin zai ci wancan wulaƙanta na za ta yi. Yana nan yana auna ko auren aka yi haka za ki riƙa mai ɗagawa ki tozarta shi a gidan shi. Mata ba sa fahimtar waɗannan abubuwan ne duka, ba sa ganewa sam. Namijin duk irin waɗannan abubuwan kuna kasa fahimta ne. In ya zo gida duk abin da kike mashi haka zai bi. Ba gani yaro in ya zo wajen uwar shi ko wacce take riƙe da shi, abin da take so shi yake yi. Wani lokaci za ga kin faɗa ya ƙi, ɗabi'an na mazan ne ta taso ko mun ƙanƙantan shi. Amma irin dokan da zaki ba ya mace ta bi kai tsaye, ba fa duka yake gaya ma ɗa namiji ba, ko mun ƙananan shekarun shi ba duka. Za ki sa shi abu yanzu ya ƙi, ki kira shi ma ki ansawa, ya sa tsiya iri-iri ya ƙi yin abubuwan da ake son a yi. Jama'a na wannan abun ko ba yi? To ɗa namiji kenan. Amma kin kasa gano wannan sai ki ta rigima. Ya dawo gida, a barka da zuwa, kai kai, maganganu masu kyau, tarba mai kyau, abubuwa iri-iri. Sai ga ya koma wai shi ne kuwa yana da wannan daraja da wannan kiman da za a mai wannan abun ko haka. To kin yi nasara a rayuwa kenan. Amma in ki kasa gane waɗannan abubuwa, to kin riga kin shiga matsala. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai yake cewa fa'iza tafaqa ala hazihil hala, idan suka iya haɗuwa a bisa wannan yanayi, fala junaha wala ba'sa alaihima, babu laifi tsakanin mata da mijin akan irin wannan daidaito da suka samu, la alaiha wala ala zauji, duk yanda suke sulhu ba laifin mijin ba kuma laifin wa, ba laifin matan, ba wani abu a ce to ai ya taka haƙƙin ta waje kaza, ba wannan. Duk yanda suke sulhu an ba su dama, ƙofar sulhu a buɗe yake. Amma ba mijin ke zo to na baka kwanuka na duka ka je waje kaza, shi in dabba ne sai ce ya ansa. Ai ya san baki ba da dan zaman lafiya ba, da tsiya kika bayar, haka ne? Sai ce ban so. Cikan namiji kenan. A gano wannan? Ba da kyautan kwana ake fara ma namiji magana ba. Mace na fara mai kyautan kwana ya gane ƙiyayya ne. Shi za sai an gaya muku inda yake rayuwa. Kina fara to gaskiya ni a zo a sati a zo su ɗaya wancan duk aje, to ya fara gane ƙiyayya ne. Shi fa namiji ana makin shi man to man ne. Ya kamata ki san wannan. Ba barin shi ya sarara, man to man ake makin shi. Minti 1, minti 2 ke mai flashing.
Kira ki wancan lafiya, in ce wala na ga an minti 2 ne soyayyen tana neman ta sanyi, sai na kira domin ɗan ɗunɗuma ta. Ko da zai maki fara kai ki ƙara mai irin wannan, yana kashewa in shi kai ne zai wala na gama da ita wallahi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana ƙara samun mintoci sai ki ƙara dannawa, zai kira wance lafiya, ban hana ki ba. Shi to mai gida zan iya haƙuri da kai ne, wa nake da shi da ya wuce kai? Yan tsakani da Allah, da Allah maɗaukin sarki ya yi a rayuwa irin wannan tsakanin ni da kai muna rayuwa cikin aminci da jin daɗi. Kai yanzu baka ji daɗi ba, kai yanzu hankalinka bai kwanta ba, kai yanzu haba haba haba, kina gaya mai maganganu daɗaɗa nagartattu irin wannan, hankalin shi ba zai natsu ba. Ma saboda tsaban shi mai ke baki san ma wayan da yake ma namiji ba. Mun gano wannan? Ke baki san da yake ba saboda ke mashirmanciya ce. Ai in ne mai kaza zai raina ki. Ai tintini mijinki ya raina ki tintini. Shine kika yi da ya aure ki. Ai cin da mahaifarta yake ce yana so kike ce kina so, an gama da ki. In ban da shedanci da harka irin na shedanu, mijinki ne zaki ce ya rena ki? Ni ne zan ba da kaina. To ke cewa duk dai kika wuce dai mace. Jama'a, ina faɗin wannan maganganun ne saboda wasu shedanu suna zuwa suna sa ma 'ya'ya mata irin wannan girman kan da za su kasa zaman lafiya tare da wanda suke son su. Karki yadda wannan ɗagawan ya hau kanki. Karki yadda ki makin abinki man to man, ki riƙe shi gam. Duk in ya motsa kawai ko me zai yi, kullum yana ganin ya ɗan samu faragar lokaci, ke zai doka ma kira kararararam, na gajiya ba gajiya, kwana biyu, kai wance me labari? Ce wallahi labari ai yana wurin ka. A haba, me irin waɗannan abubuwan, ko ba maganan komi sai maganganu haka. Amma ke ba abin da kike sai dai ke mai text. An gano wannan? Musamman yana da iyali, kina ma namiji text ko za ki kashe kanki. Saboda ƙarshen da kina yin text ɗin zai koma ya fada hannun wa? Hannun matan shi. Tana gani ko to zai auna ɗayan biyu, ke da baki shigo ba da wacce ta shigo, wa ya kamata ya zauna lafiya da su, na ciki ko na waje? Zai sauri ya baki red card ya kore ki don ya zauna lafiya. Kuma zai ki riga aunawa, yanzu yana gida cikin iyali ko flashin kake da ke mashi, ba kira ba. In dai kina son ki zauna gidan nan lafiya lau. Kasan matan nan sai ma wai za mu koya muku sallah ne da azumi da zakka da hajji da tauhidi, kuma muna koya muku soyayya. Kai ma an daina da Allah. Fa ya juzu hina izin li zawjiha. Wala. To ya kamata a wannan lokaci ga Allah ya biya mene? Kaga ja kanka magana yanzu yanzu nan. Allah ya sa mu dace. Fa ya juzu hina izin li zawjiha, a wannan lokaci ya kamata ga mijinta albaqa'u ma'aha, ya gane cewa ba macen da zai wanzu ya zauna da ita na har abada irin wannan matan mai neman sulhu. Ala hazil hal, a irin wannan yanayin ya faru, ba macen da ya kamata ya rungume a duniya ya ɗauka ba ya kamanta irin wannan da ta nemi sulhu da kai. Wa hiya khairun min al-furqa, zama da ita shi ya fi alheri daga rabuwa. Lihaza qala, da wannan ne Allah ya ce wasulhu khair, sulhu shine alheri. Allah ka hada mu da alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.